To a gurguje kafin mu fara karatu, akwai maganganu guda uku ko huɗu. Da farko akwai maganar zanga-zanga wacce matasa suke shirya, ko in ce da muka shirya ko muke shiryawa mu a matsayinmu na matasa, duba ga yanayin da ƙasar mu ta shiga, muke so mu yi zanga-zanga ta lumana don mu sanar da shugabanni cikin ladabi da biyayya, kwanciyar hankali, abin da yake damun mu a rubuce. Da farko abin da yasa na zaɓi yau ma in ƙara ɗan yin bayani akan abin, duba ga yanayi ya riga lokaci ya riga yayi, kuma zanga-zangan nan ba fasawa. Masu sayar da riguna, Allah saka muku da alkhairi, a ci gaba. Abu na gaba, ina son waɗanda duk suke dagewa ko suke cije-cijen sai sun hana wannan zanga-zanga ɗin, kamar yadda na sha faɗa, lallai ku sani sashe na 40 cikin constitution na Najeriya ya ba wa kowane ɗan ƙasa dama, ko dai a cikin taro ko shi kaɗai, ya fita ya bayyana abin da ke damunsa na watakila gurɓataccen shugabanci ko wani abu da ya ga ana masa ba daidai ba a ƙasarsa ta Najeriya. Wai da ku 10 ne, don domin constitution ya fara bayani za ku iya assembling na wasu mutane ku fito, in dai zanga-zanga ta lumana za ku yi, na ku daga kwalaye ku faɗi damuwarku, wannan ba wanda ba wani sashe wanda ya togaciya ko ya zo ya hana wannan, babu shi. Wancan sashe na 40 yana nan a rubuce. Kuma kamar yadda na bawa gwamnati shawara, na ce in dai ba sa so a yi, ya kamata wancan sashe na 40 na cikin constitution a je a tura motion majalisa a sauke shi, ya zama babu shi. In ya zama babu shi, to sai zanga-zanga ta koma in an yi ta ya zama bore ga gwamnati. Amma in dai akwai wancan sashen, to zanga-zanga bata zama bore ba, kuma halas ne. Bayan wannan, idan masu saurare na basu manta ba ko in suna biye da ni, sashe na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya again dai ya ba wa ɗan Najeriya dama ya fito ya faɗi ra'ayinsa, albarkacin bakinsa, matuƙar abin da zai faɗa ɗin ya yi daidai da kundin tsarin mulkin ƙasarsa, ya yi daidai da in ya faɗi wannan abin bai ci mutuncin kowa ba, bai zagi kowa ba. Kundin tsarin mulkin Najeriya sashe na 39 ya ba mutum dama ya yi wannan. To mu da a littafin mu muke da waɗannan damammakin, ko in ce a littafin da muke bi na constitution ya ba mu waɗannan damammakin. Wato sai zama abin mamaki, sai zama abin dariya, kaga waɗansu musamman daga cikin shugabanni, ko ka ce shugaban ƙasa, ko a'a shugabanni ko na jami'an tsaro ko gwamnoni ko waɗansu masu kama da wannan, kaga suna barazana ga 'yan ƙasa akan suna zazzarewa mutane ido. Mun sha gaya muku, lokacin zarewa mutane ido akan maganar zanga-zangan nan ko akan abin da yake faruwa a Najeriya, wallahi ya riga ya wuce. An ba ku shawara ku lallaba, ku lallaba matasan nan, ku lallaba su. Idan abu 10 suke so, ku yi musu guda biyar, ku yi musu alƙawarin biyar, a zauna lafiya. Amma ku kuna ganin kamar zara ido zai, wallahi ba zai yi ba, domin gaba zuciyoyi sun riga sun bushe. Muna an karar da ku, muna san da ku, kuma an gaya muku, amma ba ku yadda ba. Kuma zanga-zangan nan wallahi za a yi ta in Allah ya so ya yadda, ba fashi, ba wani dalili da zai hana yi, ba wata barazana da za ta hana a yi ta, ba wani dalili kuma da zai hasa wani ya zo in ya isa ya mana wata barazana. Idan wani mukami kake takama da shi kake mana barazana, kai abin tausayi ne. Abin da ya sa ka zama abin tausayi, Tinubu ne ya baka mukamin. Mu kuma Tinubu, mu talakawan Najeriya mu ne gatansa, domin sai da muka zaɓe shi, muka dangwala masa ƙuri'a ya zama shugaban ƙasa tukunna kai ya baka mukamin da kake kai. Kuma abin da zan tuna wa duk waɗanda suke riƙe da wani mukami, duk girmansa duk kankantarsa, da suke mana barazana suke buɗe mana ido, shine in ba ku manta ba, shi Obasanjo da ya mulki shekaran jiya jiya, wanda ba a daɗe ba, shekaran jiya jiyan nan ba daɗewa aka yi ba, Obasanjo ya yi mulki na shekara 8 shekaran jiya. Waɗanda suka yi mulki tare da shi, waɗansu daga cikin jami'an tsaron da suka yi tare da shi da wasu daga cikin jami'an gwamnatinsu, a gaban gidanmu suka wulaƙanta. An yi ta wuce. Ya kamata ya zama izina ga jami'an gwamnatin shugaban da zai shigo bayan Obasanjo. Haka Umar Yar'adua, bayan Obasanjo ya shigo, kafin Obasanjo ya huta bayan ya tafi, Yar'adua ya shigo. Kafin ka kifta ido, Yar'adua har yayi mulkin sa ma ya mutu gaba ɗaya, ya rasu, Allah ya ji kansa da gafara. Bayan shi Jonathan ya leko jiya, shi ma a jiya din bai gama wuce jiya ba, shi ma ya gama ya tafi. Bayan Jonathan ya tafi, muna kallo har yanzu cikin jami'an gwamnatinsa irin su Sambo Dasuki, waɗanda suka fantama. Alex Badeh ma ya mutu ana bincikensa kuɗi billions of naira, ya mutu ana bincikensa. Wannan babba ne a lokacin, in yi magana ta faɗu. Amma haka Alex Badeh ya mutu ana bincikensa kuɗi. Shi kamar shi in zamanin gwamnatin su ce ba wanda ya sai bincike shi. Irin su Ihejirika duka, irin su Kenneth Minimah, waɗannan duka manya-manya ne. Irin waɗansu daga cikin jami'ansa irin su Diezani Alison Madueke, duka ga sunan har yanzu ana bin su ana tuhumar su. Ya isa wannan ya zama izina a gurin jami'an yanzu.
Bayan waɗannan, Jonathan ya wuce da waɗannan tawagar, sai ga Buhari ɗazu. Buhari da ya zo ɗazu ɗazun nan, bayan zuwansa ɗazu, kafin ka ankara, ɗazu ɗazun nan Buhari ya riga ya wuce. Yanzu cikin jami'an gwamnatin Buhari akwai waɗanda a yanzu haka suna prison a kulle, irin su Emefiele, an kakkama su har igiya ta yi saura. Bayan Emefiele akwai waɗanda a yanzu hakan nan ana bin su, irin su tsohon accountant general wanda ake neman biliyan 100 da wani abu a hannunsa, irin su wane, irin su wane, irin su Sadiya Faruk, ministan walwala da jin kai. In lissafi za mu yi book, littafi zai cika ba mu kare ba. Amma waɗannan haka su ma sun zo sun tafi. Ai ya kamata ya zama izina a gurin waɗannan. To Buhari ɗazu ya gama, ɗazu ya tafi. Yanzu wannan ya sunansa, Tinubu ya shigo. Sai gashi abin mamaki, duka damejin da waɗancan suka zo suka yi, suka gama zarewa talakawa ido, aka gama duk abin da za a yi, kuma kuna so ku maimaita. Kaga wannan in haka ne, ya kamata jami'ai, ya kamata masu mulkin Najeriya su gane cewa adalci kaɗai shine zai tabbatar da su akan kujerar mulki da bayan sun gama mulki. Ma'ana shi zai tabbatar musu da kwanciyar hankali da yabo gurin talakawan da suke mulka. Amma har yanzu kun kasa ganewa, sai kuke rudu, sai ko da yaushe kuke ganin kamar zare mana ido. Wallahi zare mana ido ba zai yi ba, saboda in kuka zare mana ido kuma, wallahi dariya kuke bamu. Saboda zare idon ku ko abu biyu ne kuɗin za ku yi a zare idon: ko dai ku kama muku kulle kuma an daɗe, ko kuma ku kashe mu. Mutum nawa aka kashe a Najeriya gurin neman yanci? Akwai waɗanda suna can suna neman yancin Biyafara, ƙasa suke nema, sun mutu ba adadi. Akwai waɗanda kurum ba ma Biyafara ba, dimokuraɗiyya ce suke so ta tabbata a Najeriya, irin su Abiola, duk sun mutu sun bar duniya, irin su Shehu Musa Yar'adua, akan kare dimokuraɗiyya, kare shedanci suka mutu. Kuma ana jin cewa wai sun ma yi mutuwar shahada a gurin 'yan siyasa. To in dai sa Abiola sun mutu saboda dimokuraɗiyya ake ganin cewa lalle ya kamata a jinjina musu, to ai mu ma dan mun mutu gurin yaƙi da zalunci, ai ina jin mu ma shahada muka yi. Saboda haka kuna bata kanku lokaci. Sannan abu na gaba da zan je magana akai shine ƙungiyoyin da suke fitowa. Sai wannan ƙungiyar ta fito ta ce wai mun yi bincike mun gane zanga-zangan nan wai gaskiya akwai kulli, akwai lauje cikin naɗi, saboda haka mu da a ciki. Duk ƙungiyar da kuka ji ta fito tana cewa ta janye, dama ƙarya ne, ba wata ciki. Ƙungiyoyi ne na APC, dama gwamnati ta kafa ƙungiyoyin, dama ana so a dinga irin wannan. Ai ya kamata musamman mu da muke arewa maso yamma ma, ya kamata mu sani yan siyasan mu haka kurin fa sai mutum ya ɗinka kaya, ya ɗinka hula irin ta wata jam'iyya, sai ɗinka yan jam'iyyarsa, sai su zo su taru ya ce su wai ya karɓe su daga wata jam'iyya, kuma ƙarya ne. To ai duk mun san irin wannan calculation din, calculation ne irin na su Musa Iliyasu Kwankwaso, wanda dama sun sha yin irin shi, abinda babu a kawo shi a ce akwai. Wallahi wayannan ƙungiyoyin wasu babu su, ƙarya ce. Sai a zo da mutum uku ko huɗu kullum sai su shigo a ce ga ciyaman, ga sakatare, wai sun bar zanga zanga. Ƙarya ne, dama ba sa ciki, ko dama ƙungiyar babu ita.